ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke na Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, yau 14 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan biyu, miladiya 2019. A wannan majalisi da muke karanta littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan al-Imam Shaykhul Islam Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na nawa? Darasinmu na 112, wanda muna cikin fasli na 17, wanda yake ambatan addu'o'i da azkar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da musulmi yayin da yake cikin wata damuwa ko yake cikin wani ɓacin rai ko wani abu na tsanani ya same shi, abin da ya kamata ya faɗa domin neman agaji daga Allah subhanahu wata'ala, domin neman Allah subhanahu wata'ala ya fitar da shi daga cikin damuwarsa. A darasin da ya gabata mun karanta hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda yana cikin Bukhari da Muslim, hadisi ne tabbatacce: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arsh al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Sannan mun karanta hadisin Anas, wanda yana cikin Jami'u Tirmidhi, shi ma hadisi ne tabbatacce, da Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya shiga wata damuwa yakan ce: ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, wanda shi ma hadisi ne ingantacce. Sannan mun karanta hadisin Abu Huraira, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan wani abu ya dame shi to yakan ɗaga kansa sama ce subhanallahi alazim. Idan ya yi addu'a ya tsananta wajen addu'a yakan ce ya hayyu ya qayyum. Ce wani hadisi bai tabbata ba, hadisi ne mai rauni. A cikinsa akwai wani mutum da ake kira Ibrahim ibn al-Fadl da malamai suka yi ittifaki wajen raunana shi. Hadisi na gaba shine hadisin da al-Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin As-Sunan daga Abu Bakra anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: da'awatul makrubi اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. يا زو cikin Sunan Abi Dawud daga Abu Bakra Nufai ibn al-Harith radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: da'awatul makrubi, addu'o'in wanda ke cikin damuwa shine ya ce: Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamarka kadai nake fata, fala takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka bar ni da kaina gwargwadon kiftawar ido, wa aslih li sha'ni kullah, ka gyara min sha'ani na gaba ɗaya, la ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Wani hadisi kamar da ya ce Nasa'i ya fitar da shi, hakanan Abu Dawud ya fitar da shi, hakanan Nasa'i a cikin Al'amalul Yawmi wal Laila da ke cikin Sunan Kubra.
Hakanan al-Imam Ahmad ya fitar da shi, hakanan al-Bukhari ya fitar da shi cikin al-Adab al-Mufrad, Ibn Abi Shayba, malamai da dama sun fitar da wannan hadisi. Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin littafinsa da ya keɓance domin hadisai sahihai. Ibn Hajar ya ce hadisin hasan ne, hadisin hasan ne. A cikin sanadinsa akwai wanda ake kira Ja'far ibn Maimun, wanda wasu daga cikin malamai sun raunana shi. Ibn Hajar yana cewa saduqun ne yukhti. Saboda hadisin sa zai iya zama hasan li ghairihi, musamman wannan hadisi yana da hadisan da suke karfafarsa. Saboda hadisi ne wanda yake a hasan. Wani hadisi yana da sabab, hadisi ne dogo wanda Abdurrahman ibn Abi Bakra ya ji mahaifinsa Abu Bakra Nufai ibn al-Harith yake cewa baba na ji koyaushe da safe, ina ji mun karanta ɗaya ɓangaren na hadisin a can a cikin addu'o'in safiya da yamma, ce na ji ka koyaushe da safe idan ka tashi kakan faɗi cewa Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Kana faɗar wannan har sau uku da safe, ka faɗa da yamma sau uku. Tu'iduha thalathan hina tumsi wa hina tusbih. Sannan kuma na ji ka kana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa a'udhu bika min azab al-qabr, la ilaha illa ant. Kuma kana faɗar su da safe da yamma har sau uku. To shine Abu Bakra yake cewa waɗannan kalmomi ne da na ji su, sami'tuhunna, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u bihinna wa ana uhibbu an astanna bi sunnatihi. Ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'o'in, kuma ni ina son in ga na yi koyi da sunnarsa. Sannan sai ce da shi wa sami'tuhu yaqulu da'awatul makrubi Allahumma rahmataka arju, har zuwa ƙarshe. Ce sannan kuma na ji shi yana faɗar cewa addu'o'in wanda yake cikin damuwa. Haka ya zo da wannan lafazin da'awat da lafazin jam'i, da'awatul makrub, addu'o'in wanda yake cikin damuwa, saboda hadisin ya ƙunshi addu'o'i har wajen guda uku. Allahumma rahmataka arju addu'a ce, fala takilni ila nafsi tarfata aynin addu'a ce, wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant addu'a ce. Saboda haka in aka duba sai a ga cewa addu'o'i ne daban-daban ko kuma addu'o'i ne guda uku, shi yasa ya ce da'awatul makrub. A lafazin Ibn Hibban da'watul makrub da ifradi, da'watul makrub, addu'ar wanda yake cikin damuwa. Wato yayi izina da cewa duka waɗannan addu'o'i uku a matsayin ɗaya suke, tunda a lokaci ɗaya ake faɗar su, ko kuma ya kasance yayi amfani da lafazin mufradi, wato da'watu, bai ce da'awatu ba, domin kalmar mufradi takan zo da ma'anar jinsi, ta ƙunshi da addu'o'i, duk da an ce a da'awa ana nufin addu'o'i. Wannan al-mufrad idza udifa sara lahu al-umum, zama yana ɗaukar lafazin umumi, sai zama addu'o'in ake nufi da kalmar da'awa. Akwai lafazin da ya zo da kalimatul makrub, duk dai abu ɗaya yake nunawa. Al-makrub shine wanda yake cikin damuwa, wanda yake cikin damuwa, damuwa ta rayuwa, ta rashin lafiya, ko ta rashin abinci, ko ta shiga cikin wani tsanani ko wani tashin hankali. Duk dai wani abin da zaka ce da shi damuwa, to ya shiga ƙarƙashin alkarb. Haka mutum yana cikin wata damuwa, to ga abin da zai faɗa domin Allah subhanahu wata'ala ya tallafa masa, ya agaza masa, ya tsame shi daga cikin wannan damuwa. Insha Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahmarka kadai nake fata. To rahmataka arju, an gabatar da rahama din don ya nuna maka cewa a gurinsa kadai yake neman wannan rahama, wanda kace iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wato ba ma bautawa kowa sai kai. Kuma kasancewar yana cikin wani hali na damuwa, wani hali na matsatsi, wani hali na ɓacin rai, babu abin da yake buƙata irin samun rahamar Ubangiji. Rahamar Ubangiji kuma A duniya ta yalwaci kowa da kowa, wa rahmati wasi'at kulla shay. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Rahmar Ubangiji ta yalwaci komai, ta yalwaci kowa, musamman a nan duniya babu wanda yake rasa ta. Saboda haka yana cikin wani hali da yana buƙatar Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara sa shi cikin wannan rahamar da daman can yana cikinta, amma yana roƙonsa ya ƙara shigar da shi cikin wannan rahamar, domin da rahamarsa ne zai yaye masa wannan damuwa. Rahama sifa ce ta Ubangiji, sifa ce daga cikin sifatu zat. Allah ya sifantu da rahama, yana rahama ga wanda ya ga dama, yana kuma lulluɓe bayansa da rahamarsa. Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamar kaɗai nake fata. Fala takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka bar ni da kaina. La takilni ay la tatrukni, kakka rabu da ni, ka ƙyale ni. Asalin alwikala shine ka sa wani yayi maka abu mai madadinka, shine wikala, shine ka ce wani wakilin wane ne, wato ya bar shi ya je aikin da shi ya kamata yi. La takilni ila nafsi, kada ka ƙyale ni da kaina, zai zama da ni ne zan jibinci al'amarin kaina da kaina, cewa wannan duk aikin ka ne. Saboda haka ba na san Ubangiji ka cire hannunka daga cikin lamarina. Tsarfata ainin, gwargwadon kiftawar ido, wato gwargwadon kiftawar ido, an dai san kifta ido, motsin ido. To kada ka banni daidai da wato kiftawar ido ba tare da kana tare da ni ba. Domin ya barka da kanka, to ya barka da jalli joga. Domin na farko nafsuka ajiza, na farko nafsuka aduwwul lak, zuciyarka kanka akwai dan adam Allah ya halicce shi da san zuciya da san kai. Zai zuciyarsa ta iya sa shi wani abin da ba shi ne ya kamata ba, yana zaton shi ne ya dace kuma ba shi ya dace ba, yana zaton abin da zai iya kuɓuta ko ya tsira, alhalin kuma akasin haka, in yayi wannan abu zai halaka. Wataƙila ya bar abin da shi ne ya fi maslaha gare shi, shi ne tsira, shi ne kuɓuta, saboda bai sani ba. To haka ita annafs wato a'da aduwul insan, ga tare da mutum amma kuma inna nafsa la'amaratun bisu. To sannan kuma annafsu ajiza, ba komai zaka iya yi da kanka ba, kuma komai ma sai tallafin Ubangiji, babu wani motsi da zaka yi sai da yardar Allah subhanahu wataala da agajinsa. Saboda haka in ya ƙyale ka da kanka to ka gama halaka. Duk wanda Allah ya rabu da shi ya ƙyale shi da kansa to ya halaka. Ce fala takilni ila nafsi tarfata ayn, kada ka banni da kaina gwargwadon iftawar ido. Wa aslih li sha'ni kullah, ka gyara mun dukkanin al'amarina. Wato bayan yayi addu'a ta yana roƙon rahamar Ubangiji, sannan ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala cewa ya saka masa hannu cikin dukkan lamarinsa. Sai kuma ya ƙara cewa aslih li sha'ni kullahu. Wannan umum ne ba'da ta'mim ne ba'da takhsis, al'am ba'da al-khas. Ce kada ma zuciyarsa ta kawo cewa akwai wani abu da zai ji baya buƙatar Ubangiji subhanahu wataala ya dafa masa. Ta komai yana buƙatar Allah subhanahu wataala ya kawo masa ɗauki, kuma komai Allah subhanahu wataala shi zai gyara masa, domin shi ya san abin da yake maslaharsa, ya san abin da yake ba maslaharsa ba ce. Sannan sai ce la ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Wannan ya halarto da Allah subhanahu wataala a zuciyar shi kamar gashi ne yana ganin sa, domin wannan yana taimakawa addu'ar bawa ta samu karbuwa yayin da yayi ta da halarto da zuciya, yayin ta bi shuhudil qalb, bi huduril qalb, ya tattaro hankalinsa guri guda, ya ji kamar cewa Allah subhanahu wataala ne a gabansa, yana ganinsa da idansa suke magana baki da baki, yana ganinsa. Don wannan shi zai sa zuciya gaba ɗaya ta koma ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa sai ya rufe da la ilaha illa anta, ya nuna cewa yana halarto da Allah subhanahu wataala lokacin da yake addu'ar. Sannan kuma ya rufe da wannan kalma wacce take ita ce take ɗaukan komai, duk wani abin da zai yi idan ba tare da ya sadu da ya miƙa wuya ga wannan kalma ba, to a banza yake yin sa. Dole ne sai ya yarda cewa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne abin bauta, domin shi ya isa, Shine mai yin abin da kowa ba zai iya yi ba, shine mai bayarwa lokacin da kowa ya hana, shine in ya hana babu mai bayarwa. Saka shine duk yake da wannan ikon, haka shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Haka wannan kalma ita ce take ɗaukan, wato ginshikin da yake ɗaukan dukkan wani aiki na bawa, na kuma ba wani abu da bawa zai tawassuli da shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala don karɓar addu'arsa irin tauhidinsa, irin imaninsa da Allah subhanahu wata'ala. Imaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala shi zai yi tawassuli da shi, shine mafi girma abin da za ka yi tawassuli da shi zuwa karɓar addu'a. Shi yasa za mu ga duk addu'o'in da muke ta karantawa, da wahala ka ga an yi addu'a an gama baka ga la ilaha illa anta ta shigo ba. Domin wannan shine mafi girman abin da ya zama bawa zai kama kafa da shi wajen Allah subhanahu wata'ala don biya masa buƙata. Saboda da ya fara da roƙon rahamar Ubangiji, sai kuma ya rufe da kalmar tauhidi wanda ita ce farko ita ce ƙarshe, la ilaha illa anta. Wannan ita ma tana daga cikin addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyarwa bawa yayin da yake cikin damuwa, ya yawaita faɗarta, ya yawaita karanta ta. Sai kuma ya ce wa fi sunani aidan an Asma bint Umais qalat qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ألا أعلمك كلمات تقولينهن عند الكرب أو في الكرب الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Ya zo cikin sunan, shi ma yana nufin Sunan Abi Dawud, daga Asma bintu Umais take cewa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ala uallimuki kalimatin taqulinahunna inda al-karbi, ala uallimuki kalimatin, bana koyar da ke wasu kalmomi ba, taqulinahunna inda al-karbi, da zaki riƙa fadar su lokacin damuwa, aw fil karɓi, ko in kina cikin damuwa. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allah Allah shine ubangiji na, ba zan hada komai da shi ba. Wani hadisi kamar yadda ya ce Abu Dawud ya ruwaito shi, Nasa'i ya ruwaito shi cikin Amalul Yawmi wal Layla, haka na Ibn Majah ya ruwaito shi. Hadisi ne da aka ruwaito shi daga Hilal Maula Umar ibn Abdul Aziz, shi kuma daga Abdullah bin Ja'far, shi kuma daga mahaifiyarsa Asma bint Umais. Abdullah bin Ja'far ibn Abi Talib, shi kuma daga mahaifiyarsa Asma bint Umais radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mata, hadisin tabbatacce ne, yana da ruwayoyi daban-daban. Bayan wannan ruwayar akwai ruwayar Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ta ma da ta zo da wannan lafazin Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi. Sannan akwai ruwayar Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda tana cikin Sahih Ibn Hibban da Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani, wanda cikin sanadin tana da rauni, to amma dai in aka hada ta da wannan to za su tashi juna. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Nata'ijul Afkar ya sa ruwayar, haka na Sheikh Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah ya hassana ruwayar, haka ruwaya ce tabbatacciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Ibn Abbas ya zo yadda Ibn Abbas yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da cikin gida, sai kama wato hannun ƙofar gida, abin nan ƙofar shiga gida, sai yake cewa ya bani Abdul Muttalib, hal fikum ahad min ghairikum? Ya bani Abdul Muttalib, akwai wani tare da ku wanda baya daga cikin ku? Sai suka ce la illa ibnu ukhtina, sai ɗaya daga cikin ɗan ƴar uwanmu. Sai Annabi ya ce ibnu ukhtil qaumi minhum, shi ma yana cikin ku, shi ma ɗan uwa ne. To shine sai yake cewa idan wani abu ya same ku, idza asabakum hammun aw ghammun aw la'wa aw shidda faqulu Allahu rabbuna la sharika la, Allahu rabbuna la sharika la.
La sharika la. Idan wani abu ya same ku na tsanani ko damuwa, to ku ce ya Allah shine ubangijinmu, ba shi da abokin tarayya. To haka ne yake a lafazin hadisin Aisha shi ma, ce idza asaba ahadakum hammun aw la'wa falyaqul Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. To idan wani abu na damuwa ko na tashin hankali ya samu ɗayanku, to ya riƙa faɗar wannan kalma Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah Allah shine ubangijina, ba zan haɗa komai da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa wa Asma bintu Umais, da an sani Asma bintu Umais farko ta auri Ja'far ibn Abi Talib, ce matarsa, bayan rasuwarsa ta auri Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, bayan sa ta auri Sayyidina Ali. To akwai ɗanta Abdullahi ibn Ja'far, shi ya ruwaici wannan hadisin daga wajenta. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mata ce ala uallimuki kalimatin taqulina hunna inda al-karbi aw fil karɓi, bana koya miki wasu kalmomi da zaki riƙa faɗa lokacin damuwa ko cikin damuwa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi wa sahabbansa irin wannan, ce bana koya maka abu kaza ba, wala uallimuka kalimatin. Lokacin hadisin Abdullahi dan Abbas, كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا غلام ألا أعلمك كلمات احفظ الله يحفظك. To wannan uslubi ne na jan hankali dan ya nuna masa muhimmancin abin da zai koya masa. Ce ala uallimuka kalimatin taqulina hunna inda al-karbi, bana koyar da kai wasu kalmomi ba. Ana nufin al-kalimat huna, ana nufin al-kalimatu shar'iyya. Da akwai al-kalimatu al-qadariyya, akwai al-kalimatu shar'iyya. Al-kalimatu shar'iyya wani abubuwa da wasu kalmomi ko wasu maganganu da Allah subhanahu wataala ya shar'anta, wanda za a roƙi Allah subhanahu wataala da su, ko waɗanda suke kunshe da umarninsa da haninsa, duk waɗanda ana kiransu kalimat shar'iyya. Wani kalmomi taqulina hunna inda al-karbi, kai ka faɗa su lokacin da ke cikin damuwa. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu Allahu, lafazin har guda biyu. Allahu na farko mubtada ne, Allahu na biyu abin nan ta'kidi ne, abin nan ta'kidi ne, shi mubtada na biyu ne, ana kawo shi don a ƙarfafa magana, a ƙarfafa zance. Allahu Allahu suka ce ya maimaita shi talazzuzan bi zikrillah, da ya ji daɗin, wato don jin daɗin ambatan sunan Allah subhanahu wataala. Sannan kuma maimaita wannan mubtada, maimaita shi har sau biyu yana nuna ƙarfin magana, yana ƙarfafa magana ne. Ce Allahu mubtada al-awwal, sannan Allahu mubtada al-thani, waji'a bihi tawkidan lil awwal. Rabbi shine khabar. Allahu Allahu rabbi, Allah Allah shine ubangiji na. Ya buɗe da sunan Allah domin shine sunan da yake na zati, wanda dukkanin sunaye, dukkan sunayen Allah suna koma gare shi. Saboda haka ake sifanta shi da sauran sunayen. Ce bismillahir rahmanir rahim. Ar-rahmanir rahim sifa ce ta shi Allah din. Saboda haka Allah alamun ala dhat, kamar da suke cewa, shine sunan zati na ubangiji. Sannan sauran sunayensa gaba ɗaya suna koma gare shi. Ce wallahu alimun hakim, wallahu ghafurur rahim. Sai zama dukkan wasu suna da za su zo sifofi ne na Allah. Wato shi yasa za ka ga dukkan sunayen Allah akan samu wasu sunaye da halittunsa sukan yi tarayya da su a cikin wannan sufa. A kira wani ar-rahim, mai rahama, wa kana bil mu'minina rahima, yana da rahama ga mu'minai. A kira mutum sami saboda yana ji, waja'alnahu sami'an basira. Amma ba wanda za a kira shi Allah. Saboda suna ne wanda Ubangiji subhanahu shi ya kadaita da shi, shi ya kadaita da shi. Shi yasa ta shirkan mushrikai za su kirawo gumakansu da aliha, amma babu wani gunkin su da sunan shi Allah. Haka suna ne da na Ubangiji subhanahu wataala shi yake banta da shi. Saboda haka sai ya buɗe addu'ar da shi, don saboda duk wani abu zai koma kansa ne.
Allah, sannan maimaita shi don ya ƙarfafa batun, ƙarfafa addu'ar. Allahu Allahu, sai ya ce Rabbi, wanda kalmar Rabbi tana nufin Ubangiji subhanahu wata'ala shine mahaliccinsa, domin rububiyar Ubangiji subhanahu wata'ala rububiyya ce iri biyu, akwai rububiyya amma, akwai rububiyya khassa. Rububiyya amma shine Allah subhanahu wata'ala shi ya halicci dukkan wani abin halitta, shine khaliqul mawjudat kulliha, duk wani abu da ka gani Ubangiji ne ya halicce shi, shine murabbil akwani kulliha bi ni'amihi albatinati wadh-dhahira, shi yake kuma renan waɗannan abubuwan da ya halitta tun daga ba su rai suka zama rayayyu, sannan ya ba su ci da sha, ya kula da lafiyarsu, ya kula da komai nasu, duk wani abin da rayuwarsu take buƙata shine mai musu, shine mai azurtawa, shine mai ba da lafiya, shine mai karɓe arziki, shine mai ba da rashin lafiya, duk abubuwa da ka sani aikin sani. To wannan ita ce rububiyya. To wannan kuma rububiyya ce amma, ta shafi kowa da komai. Akwai rububiyya khassa. Rububiyya khassa shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya reni bawansa da shiriya, ba shi shiriya, ya nuna masa hanyar daidai, ya nuna masa hanyar gaskiya. To wannan rububiyya ce khassa. Duk sanda kalmar rabbu aka jingina ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, rabbuka, ko aka jingina ta ga wasu annabawa ko wasu salihai, to rububiyya ce khassa, rububiyya ce ta musamman, ba wai ta gamammiya na kowa da kowa ba. Rububiyya ce ta cewa Ubangijin subhanahu wata'ala yana sane, yana ganin, inna rabbaka labil mirsad, rabbaka labil mirsad. To a nan rububiyya ce ta ƙunshi rububiyya amma da khassa, wato gamammiyar da keɓantacciyar. Ma'ana Allah subhanahu wataala shine ya mahalicci na, shine mai kula da ni, shine mai bani, shine mai tareraya ta, shine mai bani shiriya, shine kin samu har ma nake ambatansa lokacin da nake cikin wannan hali. Saboda haka yayin da bawa ya ambaci Allah subhanahu wataala kuma ya kira shi da sunan Ar-Rabbu, yana miƙa wuya ne gare shi cewa shi ba shi da wani katabus, ya yarda cewa babu wani abu da zai iya yi wa kansa sai abin da Allah subhanahu wataala ya yi shi. Saboda haka akwai istislam li rububiyyatillah, ce Allahu Allahu Rabbi, haka ina a hannunka ya Ubangiji sai da kai da ni, wa la ushriku bihi shay'a, ba na haɗa komai da shi. Wannan yana komawa zuwa ga tauhidul ibada. Wancan tauhidul rububiyya, wannan tauhidul ibada. Duk sanda tauhidul rububiyya ya zo, to yana nuna cewa bawa in har ya yarda da tauhidul rububiyya, cewa Allah subhanahu wataala shine ya yi shi, shi ya bashi shi, shi yake hanawa, shi ya samar da shi daga babu, komai nashi ne, shi yayi sama, yayi ƙasa, yayi ruwa, yayi itatuwa, yayi tsirrai, yayi ƙwari, yayi komai. Mutum bawa ya yarda da wannan, to sai ya yarda cewa Allah subhanahu wataala kaɗai ya kamata ya bautawa. Kada ya yarda kuma wani abu ya taso ya je yana laliban abin da babu wanda zai iya masa shi sai Allah gurin wani. To in ya haka ya warware wancan itikadi nashi na tauhidin rububiyya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake nuna wa kafirai cewa suna yin tuka da warwara. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda yaquluna Allah. Ku ce waye halicci sama, waye halicci ƙasa, su ce Allah. To amma kuma sai su bauta wa wani ba shi ba. Ai ya kamata tunda sun yarda cewa shi yayi su, yake ba su, yake hana su, ya kamata su bauta shi. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء وأنزل لكم من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Allah subhanahu wataala ya kira su su bauta masa, sai musu hujja da tauhidi rububiyya. Da su shi yayi muku sama, yayi muku ƙasa, ya saukar muku da ruwa, ya fitar muku da tsirrai, shi yayi muku waɗannan abubuwa. Fala taj'alu lillahi andada. To dan me za ku riƙa sawa Allah kishiyoyi? Tunda shi yayi waɗannan manya-manyan abubuwa, kuma sai ku je kuna neman wani abu a gurin wani ba shi ba. To sai Allahu Allahu Rabbi, to tunda ka yarda shi ne ubangi, to la ushriku bihi shay'a. Musamman ma irin wannan yanayi yayin da mutum ya shiga cikin wata damuwa, cikin wani ɓacin rai, cikin wani kunci, to a lokacin shaidan yakan so ya yi zabarinsa da wuri, zai ta lallaɓowa ta kawo masa wasu abubuwa, don ƙofa ce ta ya faɗa cikin shirka. Muna ga da yawa ko da yawa za a gan shi Miƙe, amma kuma da ya zarar ya shiga cikin wani hali, sai kaga kuma ana zuwa masa da wasu batutuwa, sai kaga yana neman ya karɓa. Ce wannan abu akwai wani yana nan malami, haka za a ce boka ne, ce ma yana malami, aikinsa kamar yankan wuƙa. To shikenan, tun yana ɗan daddagewa sai kuma ya ce to bari mu je mu gani me zai yi mun. Shikenan ƙofar shida ya fara samun hanya. Saboda haka damuwa wata hanya ce ta shaidan, in ya ga mutum cikin damuwa ya amfani da ita wajen ya yi ƙoƙarin jan shi zuwa ga halaka. To shi yasa a nan bawa bayan ya yarda da cewa Ubangiji shine ar-Rabbu, komai da komai nashi ne, sai ya sauri kuma sai ya ƙara sallama wa Ubangiji cewa to fa ba zai yarda da shirka ba. Duk wani abu gurinsa kawai zai nema, shi zai yi masa, ganin damansa ne ya yi masa, ganin damansa ne kuma ya bar shi a haka, domin shi ya san hikimar da ta sa yi masa wannan. Haka ya fara da rububiyya, sannan kuma ya rufe da tauhidul uluhiyya, tauhidullahi bil ibada, cewa ba zai haɗa komai da shi ba. A cikin littafin Tabaqatu Ulama Ifriqiya na Abu al-Arab Muhammad ibn Ahmad at-Tamimi, cikin littafinsa a tarjamar wani rawi da ake kira Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'um al-Ifriqi, ɗaya daga cikin marwaita hadisi, mutumin Masar ne, ce kuma malamin hadisi ne kuma alƙali ne, duk da cewa yana da rauni. Ibn Hajar ya sifanta shi da Shaykhul Islam al-Imam al-Qudwa, ce ala su'i hifdhin fi, yana da rauni a wajen hadisi amma kuma shugaba ne, malami ne, abun koyi ne, Shaykhul Islam ne. In aka ce rawi yana da rauni a wancan lokacin, in a yanzu ne to ba kamar sa fa gaskiya. Eh, gaskiya. Irin mu in a da ne ai ba a magana mu. Muna wato mun tarkace ne wannan. Eh, ina. To idan Zahabi a ƙarni na 7 na 8 yana cewa mai rauni a wancan zamanin shine babban hamshakin malami a zamanin su, to kuma ina a zamanin mu kuma? A zamanin su na 7, wanda kaji ana cewa mai rauni a wancan lokacin, ya ce a karnin su fa su ne karnin su Ibn Taymiyyah. Yace to wancan da ake cewa mai rauni a zamanin su duk sai dai su je ƙarƙashin sa. To kuma aka gangaro aka zo nan, ai ba magana. To an ce mai ido ɗaya a garin makafi kifi ne. Shi wannan Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'am ana ga karanta ita yana da ruwayoyi da yawa. Ya ji hadisai daga wasu daga cikin tabi'ai. Ɗalibi ne na tabi'ai, shekara ta 156 ya rasu. Mutum ne wanda yake tsayayye mai faɗar gaskiya. Akwai sanda wani daga cikin gwamnonin Saffah, wato Ja'far al-Mansur, ya zalunce shi a Masar, sai ya zo Sham domin ya kawo kukansa daga abin da aka yi masa. Yana zuwa ya ga abubuwan kuma da ake a fada, da yake cewa ni na baro na taho in kawo kukan zalunci, sai na ga daga inda yake fitowa. Sai na ga daga inda yake fita. To nan dai ya so ya cutar da shi, shi kuma daga baya dai ya haƙura. To shi wani Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'am, lokaci Rumawa sun taɓa kama shi. Rumawa sun taɓa kama shi suka kai shi Constantinople. Constantinople ita ce Istanbul cikin Turkey. Wani lokacin ita ce hedikwatar daular su. A kama shi aka je aka tsare su shi da wasu da yawa, suka faɗa cikin fursunonin yaƙi. Aka je aka kulle su. To sai daidai lokacin Idi ya yi, lokacin Kirsimeti na Kiristoci, Kirsimeti ya yi, to tun da lokacin Kirsimeti ne waɗancan ɗaurarru a aika musu abin shaye-shaye na sanyi, shayi da waye da waye aka kai musu. Tun da rana ana murna. Saboda haka su ma Wannan alherin ya shafe su. Saboda haka sarki, zalimin sarki ya sa aka je aka kai musu wannan kayan shaye-shaye. Sai wata daga cikin matan sarki tana da shiga wajen sarki matuƙa da gaske, yana ji da ita. Sai labari ya je mata cewa ga shi can sarki ya aika wa musulmi kayan shaye-shaye na sanyi da na zafi, masu ɗumi da masu. Saboda haka sai ran ta ɓaci, sai ta fito ta kikkita kayan jikinta, ta yayyaga kayan jikinta, ta hargitsa gashin kanta, ta shafa baƙin gawayi a fuskarta, ta zo tana ihu, tana cewa waɗannan musulmi, waɗannan Larabawa waɗanda suka kashe mijina, suka kashe min ɗana, suka kashe min ɗan uwana, su ne za ka yi ma wannan faranti? Za ka je ka aika musu abin nan? Saboda haka shi ma sai fusata, aka ce a je a fito mata da su. Ya ka fito mata da su, aka yi masa layi biyu, ya yi rantsuwa da cross, ya yi irin abin nan haka, ya rantse. Saboda haka ya ce ya kirawo mai saran kai, ya yi riƙa bin sa yana ana sare masa kafin ya gama. Kafin a zo kan shi wannan malami Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'am, sai ya buɗi baki sai ya ce Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Sai ya riƙa faɗar wannan kalma. Can zalimin sarki sai ya ga yana motsa baki yana motsa, sai ya ce a kira wancan malamin. Aka kira shi ya ce kai me kake faɗa ne? Sai ya gaya masa abin da yake faɗa, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi. Sarki ya ce eh wannan Isa ya koyar da mu a cikin Injila. Saboda haka a sake shi. A dalilin wannan duk aka sake su aka sallame su. Zahabi ya kawo kissar a taƙaice, amma cikin tabaqat ulama Ifriqiya na Abu al-Arab Muhammad ibn Ahmad at-Tamimi ya kawo ta cikakkiya. Saboda haka irin wannan sanda mutum zai faɗa bai san ta ina taimakon zai zo ba. Ko zai zo ko idan a tausaya masa wani abu ne Allah zai aiko shi dai kawai ya faɗa kuma ya ba da ya miƙa kansa cewa eh Allah zai masa wani abu. Shi ne ya ce wa fi riwayatin annaha tuqalu sab'a marrat. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya ana faɗar ta sau bakwai. Wannan a yadda ya kawo ta a haka za ka ɗauka kamar ta a cikin Sunan Abi Dawud take, tunda cewa wa fi sunan, yana Sunan Abi Dawud, to wa fi riwayatin za a ɗauka a cikin riwayoyin Ibn Abi Dawud ɗin ne, wanda kuma ba haka ba ne. Wannan riwayar Ishaq ibn Rahuya a cikin littafinsa Al-Musnad da Nasa'i cikin Amal al-Yawm wal Layla, Tabarani a cikin Kitab ad-Du'a su suka fitar da ita daga Umar ibn Abdul Aziz daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda yana da rauni. Hadisin yana da rauni. Ita wannan riwaya tana da rauni. Ita wannan cewa sab'an ba. Na farko ba ta cikin Sunan Abi Dawud. Asali Ibn Taymiyyah a cikin Al-Aql haka ya kawo. Asali a cikin Kalimut Tayyib na Ibn Taymiyyah haka yadda ka ga siyakin haka to Ibn Qayyim asali kamar da muka faɗa, muka yi ta faɗa, ya ɗauko littafin malaminsa ne ya ƙara buɗa shi. To abubuwan da yake cikin littafin malaminsa Al-Kalimut Tayyib ya ba su yadda yake, sai ya ƙara nashi a kai. To haka in an samu kuskure a can za a same shi, za a same shi a adadi ya ƙara hadisai da yawa. Sun ce wancan Alkalimu Tayyib ɗan ƙarami ne, wannan kuma ka gan shi yayi wajen, oh, akwai ruwaya da ta zo talata marra, da ita ma tana da rauni, tana da rauni sosai. Ruwaya da ta zo sau uku tana da rauni. Saboda haka mutum ya ta faɗa ba iyaka. Kana cikin wani hali ka tsaya uku. Ai sai dai kai ta yi iya ƙarfin halin ka. Akwai ruwaya salasa marrat lakinna da'ifatun jiddan. Akwai ta a cikin tarikh Dimashq na Ibn Asakir. Akwai ta a cikin Kitabud Du'a na Tabarani, amma tana da rauni sosai.
Allah, to me kenan da za ka yi irabinta? Adu Allah, adu Allah, zama eh a wannan mai buga wannan ya sa maka wata da ba wai shi annabi ne wasalin ba, mai buga ne ya sa wasalin. In ka ce Allah Allah, sai dai ku ce za mu yi tawili mu ce ai adu Allah, adu Allah rabbi. Amma mubtada ay jumla ismiya ta fi ƙarfi, ta fi thubut, tana tadullu ala thubut. Allahu Allahu, ce Allahu mubtada ne, rabbi shine khabar. Allahu nabi mubtada ne asani. Sai yasa na ma irabun ta dan kada wannan Allah Allah din ya rubuta. Shi wannan la ushriku bihi shay'an aka ita khabar ne na biyu, khabar ne na biyu الثاني. وفي رواية الترمذي عن سعد بن أبي وقاص قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوة ذي النون إذ دعا وهو في بطن الحوت: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط إلا استجيب له. Cikin Tirmidhi, hadisi ne dogo, yana da ruwa, yana da abin nan, malamai da yawa su ruwaito shi. Imam Ahmad, Tirmidhi ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi, Nasa'i ya ruwaito shi, Imam Ahmad ya ruwaito shi mutawwalan, Al-Hakim ya ruwaito shi a cikin Musnad, a cikin Mustadrak. Hadisi ne tabbatacce sahihi. Abdurrahman ibn Sa'ad, asali hadisin Ibrahim ibn Muhammad ibn Sa'ad an abihi an jaddihi Sa'ad ibn Abi Waqqas قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: دعوة ذي النون إذ دعا وهو في بطن الحوت. الدؤر ما أبو تشنكيفي شيني النبي يونس، إذ يين دعا يي الدؤر وهو في بطن الحوت، ينا تشكين كيفي، لا إله إلا أنت، يتي باب أبو بوتا gaskiya sai kai، subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu min adh-dhalimin, lalle ni na tabbata daga cikin azzalimai. Nabi ce: lam yaɗu biha rajulun muslimun fi shay'in qat, babu wani abin da musulmi zai addu'a da ita wannan addu'a, babu wani musulmi da zai addu'a da wannan addu'a cikin wani abu illa sujiba lahu, face an ansa masa. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwaya ta Tirmidhi: inni la a'lamu kalimatan la yaquluha makrubun illa farraja Allahu anhu. Annabi ya ce lalle ni na san wata kalma da babu wanda ke cikin damuwa da zai faɗe ta face Allah ya yaye masa. Kalimatu akhi Yunus alaihi salam, ko kalimatu akhi Yunus alaihi salam, ita ce kalmar dan uwana Yunus alaihi salam. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito shi, hadisin ya gabata mun karanta shi a baya. Imam Ahmad ya ruwaito shi da tsawonsa da sababinsa. Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa wata rana ya wuce Uthman ibn Affan a masallaci, sai ya yi masa sallama, ya ce fa sallamtu alaihi fa mala'a ainihi minni thumma lam yurda alayhi salam. Ya masa sallama, ya ɗaga kai ya kalle ni sosai, amma bai mun da amsa ba. Saboda haka Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce sai na tafi wajen Umar ibn al-Khattab, wanda shine amirul mu'minin, shine sarkin mu'mini a lokacin khilafan sani. Sai na tafi wajensa, ce ya amirul mu'minin, ahadatha fil islam shay? Ahadatha fil islam shay marratayn. Ce ya sarkin mu'mini, akwai wani sabon abu ne da ya zo a musulunci? Ya sake tambaye sa, ya sarkin mu'mini, wai akwai sabon wani abu ne da ya faru a musulunci ne? Sayyidina Umar ya ce da shi la wa ma zak, menene kuma ya faru? Kai wannan tambaya haka, wani abu ya faru a abin nan, me ya faru? Domin zai mamaki a matsayinsa da matsayin Sayyidina Usman a ce ya zo ya masa sallama yana masallaci, kuma fa mala'a ainihi minni, ba wai bai ganni ba, sai da ya daga kai ya kalle ni, muka yi ido biyu da shi, thumma lam yarud alayhi. Ce ya Rasulullah, ya ce ya amiral mu'minin, na wuce Sayyidina Usman a masallaci, na masa sallama, ya ɗaga kai, mun yi ido bi da shi, ya kalle ni, amma kuma bai mai mun da sallama. Haka ko wani hukunci ne ya zo sabo nan an yi wa mutum sallama kai an sa koko ni ban san shi ba. Sayyidina Umar ya ce to aje a kirawo Sayyidina Usman. Aka je aka kira Sayyidina Usman. Sayyidina Umar ya tambaye shi ce yaya ma mana'aka an takuna radatta ala akhika salam, me ya hana ka mayar wa dan uwanka sallama? Ya maka sallama ka gan shi amma ka ki amsa masa. Sayyidina Usman ya ce ba yi haka ba, ma fa'altu, ni ban yi haka ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce bala fa'alta, kai mana, ka ganni na ganka kuma ka ansa min ba. Fa halafa Uthman ya rantse da Allah shi fa ba yi ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ma ya rantse da Allah ya ce wallahi an yi. To kaga dai ba wanda Sayyidina Umar zai karyata a nan. Wannan ya rantse, wannan ya rantse. To can sai Sayyidina Uthman sai ya tuna, ce ƙwarai astaghfirullah wa atubu ilai, ce tabbas an yi haka. Ya ce a lokacin da ka yi min ina tuna wata magana ce da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, kalimatan sami'tuha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma tadhakkartuha illa ghashiyatni illa ghashiyat qalbi wa basari ghishawa. Duk sanda na tuna maganar sai wani abu ya rufe min ido na, ya rufe min zuciyata. Saboda gashi idan yana gani amma kuma hankalin baya tare da shi. Ita na tuna. Saboda haka lokacin da kake yin abin ni ka wuce amma ban san ka wuce ba. Sai yanzu kwakwalwata take tuna min cewa yana faɗar haka sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce ni na santa, ala unabbi'uka an biha, ba na gaya maka ita ba, na san me kake tunani. Ce kalma ce shi Usman Ibn Affan, shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce wata rana muna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakara awwala da'wa, zai faɗi wata addu'a, fara cewa zai faɗa mana wata addu'a. Zai gaya mana wata addu'a. Fa ja'ahu a'rabiyyun fa shaghalahu, sai wani ba kauye ya zo kawai sai shigaltar da shi da wasu maganganu. Mutumin kauye ba lalle yana da ladabi irin na sahabbai ba, sun samu annabi yana magana za su yi shiru har sai ya kai matsaya sannan su yi tasu. Shi wannan da kauye yake bai samu wannan tarbiyyar ba, don haka yana zuwa kawai sai katse annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na san ya gaya musu wata addu'a sai kawai ya shigo da maganarsa. Kuma irin wannan ka sani a gaya masa ya ƙara fitowa wata, a gaya masa ya ki hana kowa ma ya abin nan. Duk dai suka yi shiru suka ƙyale shi. Aka gama, annabi ya tashi ya kama hanya zai tafi gida. Ya ce ga addu'a zai bayar ko bai bayar ba. Shikenan lokacin da ya tashi ya kama hanyar gida, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce sai na bi bayansa, na bi bayansa sai na ji tsoron ya shiga gida. Saboda fadarabtu bi qadamai al-ard, sai na riƙa buga kafata a ƙasar, irin taka da ƙarfi jib jib jib, saboda ya jiyo ni. Wanda shi ke nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam in ba a sallah ne aka ce yana ganin na bayansa, amma ba a wajen sallah ba. Wannan masu hayaniyar waƙe-waƙe da ce ina ganin na bayanka, na gabanka, na damanka, na waye ne, da wanda tatsuniyoyi ne ba ka suke. Ya ce fadarabtu bi ardai al-ard bi qadami al-ard, sai na dinga dub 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 da saboda ka sai ji tafiyata, sai ya waiwayo, sai ya ce man hadha Abu Ishaq, alkunya Sa'ad ibn Abi Waqqas ne. Ce waye wannan, Abu Ishaq ne? Sai ce da shi, ce ma za me ya faru, wani abu ne? Ce ya Rasulullah, ka fara magana ka ce awwalu da'wa, sai kuma wani ba kauye zo ya janye ka da surutu har ma ka tashi baka faɗa mana ita ba. Sai annabi ya ce da shi da'watu Zinnun iz da'a wa huwa fi batn al-hut.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin lam yaɗu biha rajulun muslimun fi shay'in illa istajaba Allahu lahu. Yace ita ce wannan. To shine anan Sa'ad ibn Abi Waqqas ya warware wa Uthman damuwar da yake ciki. To kaga in Allah ya zo ya so abu, hayya lahu sababa. Da Allah ya so Uthman ya fita daga wannan damuwa, duk sanda ya tuna wannan kissar, ga wata rana sun zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya koro magana zai gaya musu wani abu, wani ya zo ya ɗauke masa hankali har ya tafi bai gaya musu ba. Yanzu gashi ya koma ga Allah, bai ji maganan nan ba, abin yana taga masa hankali. Me annabi yake so ya gaya musu bai gaya musu ba. Saboda haka lokacin da hakan ya tuno, to gaba ɗaya sai fita daga cikin hayyacinsa. Illa taghasha illa ghashiyat basari wa qalbi gishawa. Shi gaba ɗaya sai ya ga idansa ya tar, amma kuma ba baya tare da abin. Ba haushe yana cewa ba ido ne ke gani ba. To shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ga sun hada ido, ya gan shi kuma yayi sallama ya ƙyale shi. Kaga zai ɗauka ko akwai wani abu. Wannan ta sa masa damuwa. Cikin rayuwarsu ba irin tamu bace. Tamu ne kawai sai dai a je a yi ta surutu, kaga mutumin nan Allah ya ko kula da bai yi, sai ta surutu. Sai sauri ya je kai kukansa. Da ya zo sai ya kaddama masa da uzuri, tunda ba wani abu ne da ya gani sau ɗaya, sau biyu, sau uku, wani abu ne ya faru sau ɗaya. Shi bai ma san yayi ba, sai daga baya ƙwaƙwalwarsa take dawowa, tunaninsa yake da sai tuna aikuwa ya gani ya wuce shi. To kuma sai ya zama da shine sanadiyar warakarsa kuma. Ya zama na ɗan rikicin shine zai sa ya samu abin da yake nema. To shine sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce wannan abin, wato wannan yana nuna cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas yana tuna lokacin da ake zaune, kuma ya san kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da ita da awwalu da'awa. To wani addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da'awatu Zinnun. Zinnun shine Annabi Yusuf, wa dhannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Lokacin da yayi wa mutanansa da'awa, mutanansa mutanen wata alƙarya da ake kira Ninawa a cikin yankin Mosul cikin ƙasar Iraki. Haka yayi ta musu wa'azi, yayi ta musu wa'azi, amma suka ƙi jin kiransa. Saboda haka sai fishi, sai ya fita ya basu. Zahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdira alayhi, yadda cewa ba za mu masa wata ukuba ba, to ba za mu wani takura masa ba, kamar ba za mu kama shi da laifi ba. Haka yi tsammani. Haka ya je tsabaka ila al-fulk al-mashhur, ya je ya shiga cikin wani makararren jirgi na ruwa, an cika shi da mutane da kaya. Saboda haka ya zo ya karu a ciki. Haka jirgi aka fara tafiya, ya fara rawa zai nutse. Ce to an yi overload, dole a rage fasinja. To da an so zalunci sai a duba aka fi ƙarfi wa aka rena, sai a abin nan ɗinsa. To amma sai aka ce to ai ƙuri'a, wanda ƙuri'a ta faɗa a kansa kawai shi za a jefa ruwa. Fasahama fa kana min al-mudhadin. Saboda haka yana ana buga ƙuri'a, kana min al-mudhadin, sai gashi shi aka cinye. Haka ba yadda zai yi, mutanen abin nan an cinye shi, ba magana a ce ya yi magudi ko wani abu. Ba magana magudi. Faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Sai aka jefa shi, ana jefa shi sai a bakin kifi, kifi ya haɗe shi. Kalmar iltaqama yana nuna cewa irin haɗewa ne sukutum, gaba ɗaya ya cinye shi. Wasu ma su ce ba shi wani kifin da ya cinye shi, wani kifi ma shi ma zo ya cinye wancan. Shi ne fanada fi zulumati ɗin. Wasu sun ce zulumat ana nufin zulumatul bahar da zulumatul layl wa zulumati batnil hut. Dufin da ake magana dufan shi ruwan da ruhun dare da duhun cikin kifi. Wasu suka ce ana nufin duhun ruwa da duhun cikin kifin farko da duhun cikin kifi na biyu. Allah dai bai faɗi wanne ne daga ciki ba, ya dai ce fi zulumat. Haka ya haɗiye shi, ya haɗiye shi. Allah ce falaula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawm yub'athun.
Ce ba dan yana cikin masu bayi masu tasbihi yawan yawan ambatan Allah ba. Wannan shine lafazin Alqur'ani, yana daga cikin kana minal musabbihin. Ana cewa tun gabanin haka mutumin kirki ne, bawan Allah ne mai yawan tasbihi. Ko wasu ruwayoyi da suka zo su Isra'iliyat ne, amma da an ruwaito su daga wasu daga cikin sahabbai kamar Ibn Abbas, cewa kifin yayi ƙasa da shi, ya je can ƙasa ta bakwai, sai ya ji can tsakoyi suna tasbihi, wanda ya tuna masa tasbihi sai ya. Amma duk waɗannan ruwayoyi ne wanda ba su da wani abu da yake tabbatar da su. Alqur'ani cewa falaula annahu kana min al-musabbihin, ba da ya kasance cikin masu tasbihi ba. Saboda a cikin kifin bai fasa tasbihi ba, Allah ya tsare shi. Da haka gashi dai a cikin ruwa, a cikin kifi, amma kuma Ubangiji subhanahu wataala ya bar shi da ransa, ya kula da shi. Da wannan ma wata mu'jiza ce ta kudura ce ta Ubangiji wadda dan adam bai taɓa ganin irin ta ba. To ba dan wannan tasbihin da ya zan yana yawan ta yi ba, la labitha fi batnihi ila yawmi ba'thun, to da haka zai ta zama a cikin kifin har ranar kiyama. To amma kuma fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim. Allah ya fito da shi bayan ya faɗa wa rada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Ya faɗi wannan, shikenan fa nabaznahu bil ara, sai muka jefo shi tudu, wa huwa saqim, ba shi da lafiya, mutum da ya zauna cikin kifi. Wanda daga cikin magabata yana cewa Sha'abi an gaya masa cewa wasu suka ce ai ya zauna kwana 40. Sha'abi ya ce a'a. Amir ibn Shurahbil Sha'abi ce a bai kwana 40 ba, daga safiya ne zuwa dab da faduwar rana kifi ya yi hamma, ya hango hasken rana, sai ya tafi. Shine Allah ya umarci kifi ya furzo shi waje. Fa nabadnahu bil ara, ya turo shi cikin sahara, cikin fili yau babu komai, ko furzo shi ba komai, tunda kifi ya daɗe ya kayan jikinsa wai haka ya fito. Suka ce suna sifanta kamar ɗan tsakon da aka ciccirewa abin aka cizge masa gashi, haka ya fito. Wa huwa saqim, shi ba lafiya, yana cikin rashin lafiya. Cikin wannan yanayi shine sai Allah ya ce fa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, sai muka fito masa da wata bishiya ta kabewa. Yaqtin kabewa ce. Akwai kabewa a wani yanki da take yin itace. Yawanci kabewa mu tana tafiya ne a ƙasa, to akwai kuma kabewa da take itace ta cikin yankin Najd, takan za zama da ice take. Saboda haka kaga an samu masa abin da zai kwanta a ƙarƙashi ya samu inuwa, sannan kuma zai iya ci ya abin. To wannan shine abin da Allah ya yi, sannan kuma mai da shi zuwa mutanensa suka yi imani, kuma Allah ya kuɓutar da su. To wannan ita ce da'awar addu'ar da Annabi ya ce babu wani da ke cikin damuwa da zai roƙi Allah da ita face Allah ya ansa masa. A wata ruwaya ce inni la a'lamu kalimatan la yaquluha makrubun illa farraja Allahu anhu. Na san wata kalmar da babu wani da yake cikin damuwa da zai faɗe ta face Allah ya yi masa. Ta ce kalimatu akhi Yunus, kalmar ɗan uwana Yunus alaihi salam. Insha Allah lokaci na gaba, a karatu na gaba, za mu ɗan ƙara bayani akan wannan addu'a kafin mu je ta gaba. Abinda muka ne daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.